Alaikum, barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech, idan muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda muka saba kawo muku a platforms kala-kala, wannan wani sabon platform ne mai suna Double Win, wanda wannan platform din shi ma za ka ga kamar yana samfari da irin wannan platform din na TRX, wato Tron Investment Platform. To amma dai shi wannan za ka ga cewa ba wai Tron Investment Platform bane ba, kamar a ce wani USDT investment platform ne, wanda za ga cewa a nan wurin suna da kusan in 24 hours suna transaction na wajen almost 1024539 US dollars, wanda kuma a nan wurin za ga cewa incomes da ke shigo musu shi ma a kamar a ce in 30 days shi ma dai gashi nan wurin. To wannan shi ma platform haka yake. So amma a koda yaushe idan muka yi muku platform, za ku ga cewa muna gaya muku, idan ka ga cewa kana so ka sanya ka investing kuɗinka, za ka iya kai investing. Idan kuma kaga baka so ka investing, to kada ka investing, domin ba za mu taɓa cewa kowa investing ba idan ba tare da yana so ba. So wannan kenan, mu muna yin bidiyo ne, wato an ba mu talla ne kuma muna making talla mai bidiyo. So bayan nan wurin za ga cewa suna da akwai abun nan a nan wurin, akwai company, akwai product, akwai protocol, sannan akwai deposit, withdrawal da kuma app. So suna da kamar a ce suna da bangarori kala-kala, wanda idan ka shigo nan wurin zaka ga duk wani informations da kake so ka gani na wannan a platform din, ga licenses ɗinsu da komai da komai. Sannan kuma in ka taɓa nan wurin zai kai ka inda white paper nasu yake. In ka shiga white paper nasu, zaka ƙara duba duk wani information da kake so ka duba na wannan company ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kai tsaye zaka ga cewa a nan wurin akwai company a number da komai da komai. Sannan kuma a nan wurin ga certificate, software authentication certificate nasu, wanda gashi nan wurin shi ma, wanda duka za ku iya duba wannan abun da komai da komai. So bayan nan wurin kawai kai tsaye ya za ka kai registration na wannan a company? So abin da za ka yi a nan wurin, za mu aje link din registration a cikin WhatsApp, wanda idan ka shiga cikin WhatsApp za ka iya ɗaukar wannan a link ɗin, ko kuma idan ku kuma za mu aje shi a ƙasan wannan bidiyon, kai tsaye mutum zai iya ɗauka. Alal misali, yanzu za mu shiga cikin WhatsApp namu domin ku ga a yadda za ka yi registration, wanda kuma za mu ɗauki link ɗin registration gashi nan wurin, ko kuma link ɗin ku za a aje shi a ƙasan wannan bidiyon, wato a ƙasan description, wanda da ka buɗe link ɗin zai kai ka a cikin browser ɗinka, ko kuma ka copy ɗin shi kai ka kai shi cikin browser ɗinka. So ko kuma kai copy link ɗin ka kai shi cikin browser ɗinka. Da link ɗin ya buɗe maka haka, za ka ga cewa a nan wurin za ka zaɓi username ɗinka, nan kuma za ka zaɓi password wanda kake so. So password ɗin abu biyu ne: ko dai ka zaɓi letters a duka letters, ko kuma ka zaɓi numbers duka gaba ɗaya. So shi ma username ɗin idan ka yi, za ka kuma zaɓi kuma ka ɗan sanya ko a ce Kaita 1 ko kuma Kaita 2 da sauransu. So ya danganci da yanayin da kake son dai password ɗin, wanda kuma da ka gama kawai za ka zo ka danna wannan wurin login ɗin nan. So da ka danna login, za ka kawai ya kai ka a cikin wannan platform ɗin. So yanzu zan koma a cikin main asalin nawa domin mu ci gaba da bidiyon. So idan ka ga dawo kuma asalin cikin naka a nan wurin, alal misali bari nawa ya gama buɗewa. So da zaran ya gama buɗewa, za ku ga cewa yanzu zan yi login. A alal misali yanzu na yi registration, sai kuma in ƙara. So yanzu kawai zan yi login ɗin nawa. So yanzu gashi nan za ka ga cewa gashi nan login successful. So sai dai shi wannan za ka ga cewa ba su wani bada mining power da irin wanda dai sauran a abin nan ke bada, kamar a ce Tron Investment da suke bada. So su wannan ba su bada, sai dai kai depositing domin ka fara a mora wannan abu. So idan ka taba wannan wurin, za ka ga cewa ga wani nan equity. In ka taba wannan equity din, a nan wurin ake kama a ce zaka sanya irin USDT da sauran kuma meme wanda dai zaka sai BIP ɗinka da sauran komai da komai. A nan za ka ga cewa gashi nan wurin current BIP da me da me. So yanzu kai tsaye idan ka taba wannan wurin, akwai wurin invest a Double Win. In ka taba nan wurin, wanda nan wurin idan baka so irin a ce kullun ka rinka zuwa kana yin withdrawal, kamar dai irin yadda kuka san na asalin a cikin Tron Investment, shi ma komai da komai wannan nashi haka yake. So zaka iya zuwa kai investing nan, wato irin investing, ko kuma kai investing wannan, ko kai investing wannan, ko kuma ka taho a ƙasa nan wurin, duka ga sunan investing ne kala kala, wanda sai wanda kake so kai tsaye zaka taba. Akwai kuma ɓangaren wurin abin din sport, a poker, sport casino, ga sunan da sauransu. So duka wannan dai yana da kyau mutum ya tsaya ƙara binciken shi da kyau da kyau. Idan kana so ka yi, zaka iya ka shiga ka yi. In kuma ka ga bai maka ba, so kai tsaye babu wanda muka ba shawara muka ce zo ya sanya kuɗin shi ko kuma kada ya sanya kuɗin shi. To don haka in ka sa kuɗin ka ko kuma ma baka sa kuɗin ka ba, still mu dai bamu baka shawara ba, mu dai kawai mun yi making bidiyo ne. So kai yana ya rage naka ka tsaya ka ƙara duba, sannan kuma ka je ka ƙara bincike sosai idan ma kana so ka sanya. So idan ka taɓa nan wurin, kawai zaka taɓo nan. Idan ka zo, zaka zo ka taɓa wannan wurin, a gashi nan wurin deposit. So za mu jarraba, kawai zaka taɓa deposit ɗin nan. Za mu sanya $5 ne domin ka ga ya yake yi. So idan ka taɓa, za ka ƙara taɓa nan wurin. Bayan nan wurin za ka ga cewa za ka iya kai recharging da BNB, kai recharging da Tron, kai recharging da Ethereum, kai recharging da wato BEP20, wato kama a ce Binance Smart Chain, ko.
Kuma ka yi da ERC, wato wani coins da ya shafi na Ethereum da sauransu, ko kuma ka yi da TRC20, wato dala. So ni zan yi da TRC20 dala kawai, zan taɓa wurin recharge. Na taɓa recharge kawai sai in danna copy. Da na danna copy, zan koma cikin Binance ɗina, zan tura $5 a cikin wannan account ɗin domin a ya shigo. So yanzu ina cikin Binance, alal misali kawai sai in yi pasting wannan wallet address ɗin da na kwaso a nan wurin, kuma sai in yi choosing a TRC20 kamar haka. Idan ni choosing TRC20, kawai sai nan wurin in danna a alal misali in sanya a inda sanya $5, zan tura $4 kenan. Bari in sa $6, sai wato $5 ya tafi kenan. So kai tsaye sai in danna withdraw. Idan na danna withdraw, kawai zan danna withdraw nan kamar yadda kuka sani. In dai kana da Binance, kowa ya riga ya sanya, zaka zo kai amfani da shi da sauransu. So za ku ga cewa a Binance suna gaya mun cewa withdrawal must be at least $10. So ba za ka iya wani withdrawal ba wanda bai kai $10 ba a cikin Binance. So bari zan canza daga Binance, zan koma a cikin Trust Wallet sai in yi da shi. So tunda na ga Binance yaƙi, za mu yi da Trust Wallet yanzu. Kawai zaka zo ka sanya nan wurin. So za mu yi amfani da Trust Wallet tunda wancan mun yi trying mu amfani da Binance. So kuma Binance ba za ka iya cire kuɗi yan kaɗan ba, dole sai ya kai abin da ya kai 10 to $11. So kai tsaye za ka zo ka taɓa shi nan wurin. Da ka taɓa shi, za ka zo ka sanya send. So za mu sanya a duka duka $5 ne alal misali haka. Da ka sa $5, sai ka sa continue. Idan ka sanya continue, za ka dan bashi lokaci ya gama, sai kuma ya kawo maka kai confirming. Sai kawai ka sanya password ɗinka wanda kake amfani da shi a Trust Wallet ɗinka. So kai za ku ga cewa gashi nan wurin minus $5. So wanda kuma yanzu kawai za mu koma cikin platform ɗin domin mu duba mu ga shin wannan $5 ɗin da muka sanyo ya shigo ko bai shigo ba, sannan kuma ya yake running. So kai tsaye da ka zo zaka dan sake kuma sanya login details ɗinka, saboda na riga na daɗe ba mu dawo ba. So zan sanya da komai da komai. So da nayi wannan, abin da zan yi anan, sai in dawo nan ɗinnan kuma sai in sake taɓa wurin deposit ɗin nan, sai in taɓa nan. So na sake taɓa, sai in taɓa TRC20 ɗin nan, sai in zo in taɓa wannan wurin a submit successful. So na ce submit successful, cewa kawai ga nan zaka ga ce mun "Submission is completed to be", kawai sai in dama complete. So na taɓa complete, za ku ga cewa gashi nan wurin. A nan wurin za ka ga cewa gashi nan $5 ina ya shigo lafiya lau. So kai tsaye kawai sai in dawo nan wurin in taɓa wannan wurin equity ɗin nan. Da na taɓa shi nan wurin, sai kawai za ku ga cewa gashi nan wurin a kawai in taɓa wannan wurin upgrade. Da na taɓa upgrade ɗin nan, sai in ɗan bashi lokaci ko kuma in dawo baya, sorry, zan taɓa wannan wurin a illustrate. In na taɓa illustrate, za ku ga cewa kawai ya ce min confirm, sai in sa continue. Sai kawai in dawo nan wurin dan taɓa nan, za ku ga cewa gashi nan wurin a one day, gashi nan one day, 2 day, 3 day. Gashi nan in one day ne, daga 5.00 zuwa $500 za ka iya kai amfani da shi, wanda real time za ka samu 2 point something percent. Idan ka tauna wurin kuma, shi kuma daga 500 zuwa 100, nan daga 2000, nan kuma daga 5000. So dukan su ga sunan wurin. So kai tsaye sai ka zo kai ka taba wannan ɗin nan, gashi nan wurin, ka taba wannan go ɗin nan. So da ka taba wannan go din, za ka dan kawai bashi lokaci, sai ka dan taba nan, sai ka danna submit, sai ka danna completed. So da kai wannan, za ka ga cewa kamar ka riga kayi investing din abin din. So a nan wurin idan ka taba nan, za ka ga cewa sai gobe a nan wurin za ka rinka ganin a wato abin ɗinka da ke tafiya, wanda za ka rinka receiving a irin wannan wurin. Za ka ga wurin receive, sai ka rinka receiving a wannan wurin. So bayan wurin, za ka ga cewa akwai wurin share a wannan wurin, ga share nan wurin, wanda a nan wurin za ka ɗauki link ɗinka kai ma ka yi mutane sharing. Za ka zo ka taɓa wannan wurin kawai, invitation rules. In ka taɓa shi, za ka shiga kamar alal misali haka. Za ka cewa akwai a level 1, a 2, a 3, a gashi dai haka har level 4, wanda kuma kowane yanayin incomes ne, yanayin yadda za su shigo. In ka taɓa nan wurin kuma, wurin incomes, shi ma za ka ga cewa ga yana zai rinka shigowa da komai da komai tun daga level 1, level 2, level 3. So kai tsaye in kana so, sai ka zo ka ɗauki wannan link ɗin haka, ka copy shi nan wurin. Da ka copy, sai ka sharing ɗin shi. Za ka iya sharing ɗin shi a Facebook, a Twitter, Instagram da duk wani sauran inda ka gaya maka. So idan ka dawo home ɗin nan wurin kuma, za ka ga cewa akwai a kamar a ce partnerships ɗinsu, gashi nan platform revenue, gashi nan wurin bet 2, gashi nan dai, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. So dukan su haka suke, wanda kuma dukan su duk wanda kai dai ka tsaya ka kalla da kyau, za ka cewa su mana za ka iya following ɗinsu a Facebook, a Instagram, a Telegram, a kuma Twitter. Dukan su kowane ya ka iya following wannan platform din duka domin ka rinka samun informations a kansu. In kana so ka ma customer service nasu magana kuma, zaka taba wannan, wato shine customer service nasu, wanda kai tsaye zaka iya kai mashi magana ba tare da bata lokaci ba. So kai tsaye, wanda kuma in zaka yi withdrawal, a gobe za mu bidiyo yanda ake withdrawal da komai da komai da sauransu. So wannan yana da matuƙar amfani sosai, wanda ya kamata a ce kun tsaya kun kalla da kyau. A ka sani dai cewa idan kaga za ka yi investing, kai investing. In kuma kaga ba za ka yi investing ba, so ba mu ce kai investing ba. So idan wannan shine farkon zuwan ka shata mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da.